Darajar so. Darajar so. Darajar so.
Waye ne? To ki je ki buɗe ƙofa.
Umma, ni fa yanzu na shigo, babu kowa a wajen.
Kika sani ko mantuwa kika yi aka biyo ki da shi?
Ni wallahi Umma, ni ba mantuwan da na yi.
To na ji dai, je kiki buɗe.
Kai da waye a gurin?
Ni kaɗai ne.
Shigo.
Na wuni.
Na gajiya. Ya aka yi?
Amma na ni ta aiko ni.
Wace ce?
Yawa.
Ai, oho, to shiga ciki ka jira ni. Shiga nan ka jira ni, ina zuwa.
Darajar so, darajar so, darajar so a zuciya ake sanyawa. Sahibina, taho ka zo miyau zaunawa. Darajar so, darajar so.
Ah, waye wannan?
Good morning, sir.
Na kwana kuma? I thought mun gaisa da safe kafin na wuce.
Sorry, sir. Wallahi na manta ne, ina jira Hajara ne ta zo mu tafi aji. Yau malam, ga mata nan ta zo. Hajara.
Good morning. How are you? Badariya.
Na'am.
Anyway, na I noticing some changes these days a tare da ke. So, as soon as in an fita aji, ina son yi magana da ke. And don't forget.
Okay, sir.
Wai me haka, Badariya? Ki sa ki gaya min abin da ke faruwa, amma sai faman jana kike.
Ƙara so mana. Wallahi akwai matsala, Sadiq jiya ya zo gidanmu fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin ya aka yi har kika bari ya san anguwanku, har ya san gidanku har ya zo? Me ya faru to?
Ba laifina ba ne, ban san kuma ya aka yi san unguwanmu ba. Har ya zo. Hankalina ya tashi sosai da na gan shi. Amma fa ina ganin bai san gidanmu ba. Dan da ya san gidanmu da ya zo. Ya yi ikirarin muddin na tafi zai zo gidanmu. Kuma na tafi bai zo ba.
Da wuya idan bai san gidanku ba, domin ni da kaina ina tunani ya san gidanmu. To amma a ina kuka haɗu da shi har kuka yi magana?
Bayan mun rabu, ummata ta aike ni.
Darajar so, darajar so, darajar so a zuciya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Taho ka zo miyau zaunawa.
Sai ta surutansa na banza da na iska. Sai na roƙe shi, na ce mishi dan Allah dan Annabi, duk abin da za mu ya sa iya makaranta, amma kar ya sake zuwa gidanmu. Sai na wuce na tafiya ta. Ina cikin tafiya sai na ji yana cewa
Badariya, Badariya.
Idan har kin tafi, zan biyo ki har cikin gidanku.
To, ya zo gidan naku ne?
Bai zo ba, tunda na ga bai zo ba, to a gaskiya bai san gidanmu ba. Dan da ya san gidanmu, da ya zo.
Badariya, Sadiq ya fara tsorata ni.
A gaskiya ni kaina al'amarinsa ya fara razana ni. Hajara.
Ina ganin fa ya san gidanku, kuma ni ma ya san gidanmu. Idan ba haka ba, ta ya aka yi san an aike ki?
Darajar so a zuciya ake sanyawa, sahibina, taho ka zo miyau zaunawa.
To yanzu me mafita?
Mafita ɗaya ce dai, wannan yarinyar ta jiya ita za mu je mu samu. Tabbas, tunda ta tunkare mu da maganar Sadiq, to ta san shi farin sani.
To me za ta iya yi mana akan wannan matsalar kenan?
Za ta ba mu labarinsa, kuma a cikin labarinsa za mu samu halayyarsa. Ta nan ne kaɗai za mu magance wannan matsalar.
Sanyawa, sahibina, taho ka zo miyau zaunawa. Darajar so, darajar so, darajar so, darajar so, darajar so a zuciya ake sanyawa, sahibina.
A ku tsaya mana, me haka?
Ki haƙuri, tun da zan muke ta neman ki shi yasa.
Wata matsala ce ta bullo muka so wajen ki domin ki taimaka mana.
Matsalar ku ba matsala bace a guna. Ina labarin maganar da muka yi da ku?
Kin bar mu a duhu. Mun kasa gane inda zancen ke dosa.
To yanzu zuwa kuka yi muku ƙara haske kenan?
A'a, zuwa muka yi ki bamu labari akan Sadiq da abin da zai iya da kuma wanda ba zai iya ba. Muna so mu san halinsa mai kyau da kuma mara kyau.
Ba mu sanin labarinsa muhimmanci fiye da first period ɗinki na farko. Yana nuna cewa kin fara son shi kenan. Ko kuma wani mummunan abu ya faru. Fara son shi kenan. Kina nufin baki fahimci jawabin da na miki ba? Idan kuma wani mummunan abu ya faru, wallahi yanzu kika fara gani.
Ya zo anguwanmu ne jiya bayan makaranta, sanye da kayan gida. Sannan kuma ya yi ikirarin zuwa gidansu a duk sanda zuciyarsa ta raya masa. Muna gudun zuwan zancensa gida ne, shi yasa muka zo ki taimaka mana.
Wawa kawai, sakarai. Tare da shi muka yi primary school. Ɗan gata ne ajin ƙarshe. A iya sanina da shi, bai taɓa neman wani abu ya rasa ba. Kuma duk abin da yake so ko ba nashi ba ne sai ya zama nashi. Mahaifinsa zai iya sadaukar da komai don ya mallaka mishi komai. Akan duk abin da yake so, ko na waye kuma ko a gurin waye.
Na shiga uku. Yanzu ya zan yi kenan?
Ki je ki nazari akan abin da na umarce ki, domin shi kaɗai ne mafita a gare ki.
Darajar so, darajar so a zuciya ake sanyawa, sahibina, taho ka zo miyau zaunawa. Darajar so.
Asim?
Na?
Na san baka da lokaci na sauri kake, amma don Allah, don Annabi, ka saurare ni ko da daidai na minti ɗaya ne.
Ni din?
Eh.
Tunda ka gagara fito da matar aure, to ni yanzu na zaɓa maka wacce ta dace da kai. Kamar ya daɗe, wace ce wannan?
Dakata, wa ya kai miki ina buƙatar ganin fuskarki da fuskarki da fuskar baƙin maciji da ya suke a kunna.
Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ba na son ganin ka a idona.
Irin yaran nan ne da iyayensu suka rufe suka tada kai, kuma aka ci muguwar sa'a, tarbiyya ta karanci. Burinsa kaɗai yayi komai ba a komai, musamman idan ya ƙyalla ido ya ga 'yar budurwa.
Fyaɗe Kamal. Yanzu kamar al'amarin naka har ya wuce ga matan banza, ya tsallaka ga 'ya'yan kirki, ka dinga sa ana ɗauko maka 'ya'yan mutane kana keta musu haddi.
Yanzu duk abin da nake yi baka gani ko? Baka ko da abin da nake yi, to me kake so in yi?
Duk abin da na faɗa na riga na faɗe shi kenan, kuma ba zan waiwaya ba. Don haka ki gaya wa Kamal ya bar min gida.
Intisar daga kamfanin Nafsan SNK Global Films. Allah mai iko ya kasa ya bishiyar da yake zaune a gindinta saboda bakar mugunta. Ashe daga bisani nan ne zai zamo makwancinsa. Intisar.
Intisar mai kyau farar mata, shiga da salon kishi ya burge ni.
Intisar ni ce farar mata, soyayyar mu zana alkinta.
Intisar fara mai kyau gata, shiga da salon kishi ya burge ni. A cikin taron dubu na nuna ta, kyan halin kishi ya ruɗa ni. Intisar taho ki zo gani, zan miki kyautar soyayya ta.
Intisar.
Ai na yau ma ya fi na kowane lokaci.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tuba Nura, wallahi na tuba. Dan Allah ka taimake ni nemi yarinyar nan ba ta haƙuri. Kar ki da ni ɗanki da lafiya.
Intisar. Sai da ya ɓata rayuwarta, ƙarshe kuma Allah ya jarabce shi da sonta. Intisar. Jaruman shirin Salisu S. Fulani, Hauwa Ayawa, Ibrahim Bala, Nafsan Boy FKD, Mudassir Isyaku DTM da dai sauran jarumai. Intisar.
Daga yau ina gaya maka, kar in sake ganin ka a gidan nan. Ka bar min gida.
Mummy, wallahi ni kaina na san ban kyauta ba. Dan Allah ki haƙuri, ki bi shi ki ba shi haƙuri dan Allah.
Intisar. Labari da kuma shiryawa Sada Musa Yarima, shiryawa Nafsan Bo FKD, ɗaukar nauyi Mudassir Isiyaku DTM, ba da umarni Ibrahim Bala. Intisar.